Da zo marhalan da muke, ko in ce marhalan da muka wuto sati ɗaya da ya wuce, shine marhalar zagaye da gaida manyan jagorori a dukkan ɓangarori da kuma da gabatar musu da wannan manufa da neman shawarwarinsu da sa albarkarsu da amincewarsu. Alhamdulillahi, mun tsara za a yi tafiya a fara da Abuja, daga nan a wuce Kaduna, daga nan a wuce Kano. A kowane gari idan an je, za a je ɓangarori daban-daban. Da muka fara daga Abuja, mun fara da headquarter na Munazzamatu na Fityanul Islam, wanda take ƙarƙashin jagorancin Maulana a Sheikh Muhammad Al-Arabi ibn Maulana Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu. Wannan ƙungiya ta matasa ne na ɗariƙar Tijjaniya. Mun je mun same su a ofis ɗinsu, sun tarbe mu, shugaba Sheikh Muhammad Al-Arabi da sakataren shi Sheikh Mansur, Sheikh Salihu Nakande da sauran members sun zo. Mu ma mun je da tawaga, an gabatar da juna, an tattauna. Hakika Sheikh Arabi ya nemi ƙarin bayani saboda wasu dalilai wanda ba sai na yi bayani a nan ba, amma alhamdulillahi da aka yi masa ƙarin bayani ya ce lallai ya gamsu, ya kuma ba da goyon baya. Babban dalilin gamsuwar Sheikh Muhammad Al-Arabi da tafiyar shine ya ɗauki sakataren ƙungiya ya ba kwamitin mu, ya ce wannan shi ma ya sanya shi a matsayin wakilinsu da za a tafi da shi. Ma'ana wannan sakatare Sheikh Mansur, Sheikh Salihu na Kande, Sheikh Arabi ya ba mu shi, ya ce to wannan shi ne wakilinmu don mu nuna goyon bayan mu tare da tafiyanku. Bayan nan muka wuce gidan Maulana Al-Khalifa a Sheikh Ahmad Ali Abdul Fatihi radiyallahu anhu. Shi kuma yana shugabantar Majalisar Shura Tariqar Tijaniya na ƙasa gabaki ɗaya. Shi ma mun same shi a gidan shi Abuja. Alhamdulillah, ya yi mana karamci hissan wa ma'anan, ya yi mana karamci, ya kuma mana kiran daif, ya yi saukar mu a matsayin mu na baki da duk abin da ya kamata, da shimfiɗar fuska, da ba da kyakkyawan masauki da abinci da komai. Sannan abu mafi daɗi, shi ko ƙarin bayani bai nema ba, ya yi bayanai masu daɗi wanda 100%, kai da ana wuce 100% sai a ce nashi ya wuce 100% na nuna goyon baya. Ya kuma ce duk wannan abun shi ne madarar fahimtar Maulana Mushawul Fatih radiyallahu anhu. Sau da haka yana ganin wannan aikin Maulana Mushawul Fatih radiyallahu anhu ne ake yi, don haka ya goyi baya, ya kuma yi fatan alkhairi, ya yi addu'a, aka yi hotuna, aka wuce. Daga nan muka wuce headquarter na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda suke ɓangaren Sheikh Abdullahi Balalau. Mun iske duk wani babba da ya kamata a kira a ƙungiyar Izala, Sheikh Abdullahi Balalau ya kira shi. Suka tarbe ma office ɗinsu da ke headquarter na Bega. Sakataren shi Sheikh Kabir Haruna Gombe yana nan, shugaban ilimi mai zurfi nasu a Professor Sheikh Abdullahi Saleh Othman, wanda aka fi sani da Sheikh Abdullahi Pakistan, wanda kuma shine shugaban reshe na ƙungiyar Izala na jihar Kano, shi ma yana nan. Sannan wasu da yawa daga cikin manyan kusoshinsu aka zauna a headquarter, suka tarbe mu da girmamawa, aka yi magana da su, aka gabatar musu da manufofi. Sheikh Abdullahi Balalau ya yi magana mai kyau, ya kuma ce ai asali wannan kusan yunkurinsu ne tun a Adamawa. Ya ce da hannunsu aka kafa Muslim Council ta Adamawa, ya kuma faɗi dalilan kafawa, ya kuma faɗi har yanzu wannan ƙungiyar, wannan mizallar, wannan umbrella ɗin, ba wata umbrella ta musulmi da ta kai ƙarfinta. Alhamdulillahi, ya ba da goyon baya. A sakataren shi Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya yi maganganu, Sheikh Abdullahi Salih Pakistan ya yi maganganu, kuma dukkaninsu maganganu na ƙarfafa gwiwa. Har da ƙarshe Sheikh Abdullahi Balalau ya ce to mu muna nan, duk abin da kuke buƙata daga wurinmu domin ci gaban tafiyar nan, ko tuntuɓa ko ƙarfafawa, muna shirye, za mu ba da gudunmuwa. Daga wajensu muka wuce Committee of Imams na Abuja.
Ba na Najeriya ba, na Abuja. Akwai Sheikh Tajuddin ya yi wata mubadara tsawon shekaru cewa ya kamata limaman Juma'a da ke Abuja a haɗu a yi wata ƙungiya mai ƙarfi ta limamai wanda za su na yin mitin duk sati. Kuma a wannan mitin ɗin ba wai a zauna a tattauna ba ne, a riƙa yin karatu da sauransu. Wannan kuma na dukkan ɓangarori, duk limamin da ke Abuja baka gan shi a wannan kwamitin ba, shine bai je ba, amma ba kun da shi aka yi ba. Kowa mun je mun zauna da su, ya kuma kira wasu limamai manya daga cikin limaman Abuja, shi ma yana zaune, muka tattauna, suka ba da wani irin goyon baya fiye da yadda ake zato. Su ma walillahi alhamdu ba wanda ya yi itiradi ko kuma ya nuna cewa yana da damuwa da wannan tafiyar. Shikenan, wannan shine ziyarorinmu na ranar Asabar a Abuja, wanda alhamdulillah zan ce an samu nasara 100%, dan ba ma zan ce 90% ba, 100%. Washe gari Lahadi muna da babbar ziyara ɗaya guda ɗaya tak, amma kuma ita ce ruhin dukkan ziyarori, shine ziyarar Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu wa arda. Mun ziyarci Maulana Sharif ranar Lahadi, kuma Allah ya albarkace mu, tun da ya yi tafiya ya yi tsawon kwanaki baya gida ko watanni. Idan ya dawo ranar Lahadin nan, ran nan ne ma ya fara buɗewa, ya fara ganawa da baki. Kuma alhamdulillahi muna cikin baki na farko, dan da muka je duf'a ɗaya kaɗai aka gabatar, wasu waɗanda sun riga mu zuwa ma kuma a consuliya, me ake ce, consul ko na embassy na Sudan, su ne suka zo su gaishe shi, su masa sannu da jiki. To daga su suna shiga suka gaisa da shi minti 2 suka fita, aka ce mu shigo. Aka gabatar da Maulana Sharif da wannan tafiya. Wallahi azim, maganganun da Maulana Sharif ya yi, duk wanda ya ji zai yi murna. Kuma Maulana Sharif ya nuna dama aikin shi ne, yana bayani. Jagoran tafiya Maulana Professor Sharif Ibrahim Ahmad Maqari yana gefen shi na tukuka bawa Allah. Mun samu abin da ake cewa abdamanal mutlaqa a cikin wannan aiki daga Maulana Sharif. Dukanmu, ina so in gaya muku, tafiya ce muka yi da wakilai daban-daban, domin an diba akwai ɓangaren salafiya, akwai ɓangaren izala, akwai ɓangaren mu ɗariƙa, akwai kuma ƙungiyoyi. To ni kamar ni Munir a cikin wannan coalition ɗin, ni ina wakiltar ɗariƙar Tijjaniya ne. Da ni da Barista Habibu Sheikh na Almajiri, mu muna wakiltar ɗariƙar Tijjaniya cikin wannan coalition ɗin, kamar yadda su Sheikh Abdullah Mahmud Adam Potiskum, su Professor Musa Tambai suna wakiltar ɓangaren Salafiya ne a cikin tafiyar, kamar su Sheikh Isa Wafrot suna wakiltar ɓangaren Izala, ko da yake yana da platform ɗin shi na Wafrot. Akwai kuma 'yan Arewa Peoples, akwai 'yan majalisar wannan Council of Ulama ta ƙasa, akwai kuma Kafilatul Mahabba, wanda ni ɗin ma hula biyu gare ni, ina tafiya da Kafilatul Mahabba, amma kuma ina wakilcin ɗariƙar Tijjaniya cikin wannan tafiyar. To abin da yasa na kawo a daidai wannan gaban, dukkanmu da mu 'yan ɗariƙa da 'yan salafiyyan da 'yan izalan, ba wanda bai murna da ziyarar Maulana Sharif ba, ba wanda bai farin ciki da abin da ya faɗa ba. Daga nan muka kwashe daga gidan Maulana Sharif muka kama hanya sai Kaduna. Muka je Kaduna, mun samu ziyartar Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi. Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, zan iya cewa a zahirin abin da ya bayyana, babu wanda ya appreciating tafiyar daga zuciyar shi, ko da ke kowanne daga zuciya, ban dai san me za a bara, amma dai ina so in nuna zurfin murnan shi da yayi. Ya tara mutanen shi, ya kirawo har da 'yan midiya musamman suka zo don duk bayanan da aka ga ya watsu a midiya ba mu muka ɗauka ba. Dr. Ahmad Abubakar Gumi shi ya ɗauka wannan, shi yasa aka ɗauka, kuma su suka saki a page ɗin shi. Kuma wani abu da zai ƙara nuna muku farin cikin Dr. Ahmad, muna fita dan da aka gama an yi hotuna, muna fita washe gari da safe. A menene ake cewa wannan abin da ake sawa na hoton Facebook, me ake ce masa? Profile ko? Profile ɗin shi sai yasa aka cire na page ɗin shi, sai yasa aka cire aka sa wannan hoton ziyarar, wanda yana nuna su. Bayan nan kuma na ga wurin karatun shi ya yi maganganu sosai. So Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya ba da gudunmawa fiye da yadda ake zato, ya ba da shawarwari, sai ce amma ni dai ina da wani rauni guda ɗaya, cewa ni ba zan iya yawo ba, don haka idan abu ya shafi yin tafiya, da Allah ku yafe mini, amma muna da waɗanda za mu ba da ku yi tafiya tare da su. So muka ziyarce shi da daddare. Washe gari da safe ranar Litinin muka ziyarci a Sheikh Abdulkarim Hashim, babban limamin masallacin Tudun Wada na Kaduna, wanda Maulan Musho Tarusun Bauchi radiyallahu anhu yake liman, yake tafsirin Ramadan, wato masallacin da aka fi sani da masallacin Shehu Dahiru Bauchi na Tudun Wada. To babban limamin nan Sheikh Abdulkarim Hashim tare da wani limami suka haɗu a nan a maimakon limaman jihar Kaduna. Muka zauna da su, su ma suka faɗi goyon bayan su, domin shi limamin da ya zo ma ɓangaren Izala ya ce suna ma da jana'iza, amma ya ƙetaro ya taho ya bar wakilci a can saboda girman wannan tafiya da wannan ganawa. Wannan yana nuna cewa goyon bayan su kenan. Daga nan gidan Sheikh Abdulkarim Hashim muka zarce sai Kano. Mun je Kano, inda muka fara sauka gidan Sheikh Abdul Wahab Abdallah, Imam Ahlus Sunna kamar yadda aka sani. Ya amshe mu, mun ma iski yana da baki wasu Larabawa waɗanda suka zo musabakar Alkur'ani ta musabakatu menene na Sheikh Huzaifi. To sun zo su gaida shi tare da wasu 'yan rakiyansu, amma haka ya ce a shiga da su, a aje su, a jira su jira shi a falo sai ya sallame mu. Mun yi ta ƙoƙarin ma a rage masa lokaci, amma bai damu ba cewa yana da baki, sai da ya tsaya ya yi attending ɗinmu sosai. Aka gabatar masa da manufofi, aka gabatar masa da ƙungiyoyi, wanda kusan ma mafi yawan waɗanda suka zo wakilcin Salafiya da Jama'atu Nasrul Islam duka ya san su. Wanda ya zo dan kamar su Professor Tambai, wanda suna cikin tim ɗin, mutanen shi ne, ya san su. Kamar akwai Sheikh Nasir, Imam Nasir, akwai Sheikh Ismail Wudlawa, akwai Sheikh Jamilu Labaran, akwai kuma Sheikh Isa Wafrod. Waɗannan dukkan su sun fito daga ɓangaren Izala ko Salafiya. Waɗannan duka suna cikin tawagar da muke yawo, kuma dukkan su ba wanda Sheikh Abdul Wahabi Abdullah bai sani ba. Saboda haka muka zo tare da su. Wato ina so in ce muku waɗanda muka zo, kusan mutum shida daga cikin tawagar sun fito daga makarantar Izala ne ko Salafiya. Sai mu da muka zo daga ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, sai Sheikh Jamil Alqadiri da ya zo daga ɓangaren Kadiriya, sai Sheikh Tal'udi Abdulaziz Tal'udi Haidara wanda ya zo daga ɓangaren ɗariƙar Shazaliya. So da haka waɗanda muka zo zauren Sheikh Abdul Wahabi Abdallah ɓangarori ne, ba mu sufaye ba ne kaɗai ko 'yan ɗariƙar Kadiriya ko Tijjaniya. 'Yan Salafiya da Izala sun kai kamar mutum shida ko bakwai, kuma dukkaninsu babu wanda bai sani ba, kuma dukkaninsu an gaya masa cewa su members ne na wannan tafiya, kuma ya amshe mu. Dan a nan har farin ciki ya kama ni, na yi wata magana, na ce ina so sai na yi magana a wurin saboda yadda ya maganganu. Na ce masa, akar wakalla, wallahi wannan abubuwan da ka faɗa, da ba da ni aka zo ba, labari wani zai bani, to in ya ce min ka ce waɗannan maganganun daga bakinka suka fito, zan yi gardama. Aƙalla zan ce wanda ya bani labarin ya manta, ya ƙara wani abu ko ya rage, amma ba lafazin ka ba ne. Ya ce amma na ji daɗi, ko da yake saboda yanayin lokaci ban kammala magana ba. A shi jagora Maulana Professor to ya fahimci me nake son faɗa, ya ida a madadina saboda a yi saving time a gaban Sheikh Abdulwahab, saboda yana da baki. So shi ma mun samu goyon baya ƙwarai da gaske. Daga nan sai muka wuce muka tafi a headquarter ta Munazzamatu Fitiyanul Islam. Wani zai ji na faɗi Fityanul Islam a Abuja, wato ƙungiyar guda biyu ne. Akwai Fityanul Islam ƙarƙashin jagorancin Sheikh Muhammad Al-Arabi, Sheikh Abdul Fati. Akwai kuma Munazzamatu Fityanul Islam, ita ma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Abdullahi Mahmud Salga. Waɗannan ƙungiyoyi daban-daban ne, kuma dukkaninsu suna ayyukansu a mustawar ƙasa ne gaba ɗaya, mustawar daula. Domin ziyarci headquarters su, sun karɓe mu, sun tara membobinsu da malamai da yawa. Wato ba mutum ɗaya da bai faɗi alkhairi akan tafiyar ba, ba mutum ɗaya da ya ce yana da observation ko yana da wani itiradi ko yana da wani abu da bai gane ba. Suka karɓe mu hannu bibbiyu, suka mana duk abin da za su yi na girmamawa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka musu da alkhairi. Da haka Munazzamatu Fityanul Islam su ma mun samu goyon baya a wurin su 100%. Bayan nan da muka gama da Munazzamatu Fityanul Islam, sai muka wuce fadar a Khalifa mai martaba Sarki Muhammadu Sanusi. A fadar shi mun ga karamci, domin ya amshe mu a abin da ake cewa sauran Ingila. Yana zaton in na faɗa daidai, na ji ana cewa sauran Ingila. Fada ce mai kyau sosai, an jera kujeru, duk yawan mu sai da kowa ya samu inda ya zauna, kuma ya ba mu lokacin shi cikakke.
Kuma ya tara manyan mutanen fada tun da kan waziri da babban liman Farfesa Sani Zaharaddin da sauran manyan mutanen fada, duk sun zo saboda su tari wannan babbar tawaga da yake girmamawa. Allah ya sakawa Maulana Khalifa Sarki Muhammadu Sanusi da alkhairi. Ina yawan faɗa, zan iya cewa duk inda muka je mun samu shawarwari, mun samu ƙarfin gwiwa, amma a ƙari a baiwar da Allah ya wa Sarki Sunusi Khalifa, sai da ya yi ƙari da wata maganar da ba mu ji ta a wurin kowa ba. Kam tarakal awwalul akhiri. Wannan kuma wata khususiya ce da maziya da Allah ya zaɓe shi da ita. Wato menene ya ce duka, wato nukta muhimmiya ta ba, sai ce matsalar nan ba bambancin addini ba ne kawai, ba bambancin aƙida ko fahimta ba ne, ya ce yana da alaƙa ma da tarbiyya. Na yi wannan maganar a wurare, so a nan saboda kar clip ɗin nawa ya tsawo, ya yi maganganu da yawa akan tarbiyya. Ya ce matsalar komin karatun da mutum yake da shi, idan fa ba shi da tarbiyya, to yana cikin karatun rashin tarbiyya za ta motsa, in ta motsa kuma sai ta duro. Ya ce kuma abin da yake kawo haka, mafi yawa za ka iske mutane karatu ne suke zuwa su yi ba a gaban malam ba, wato sun koyi karatun zalla ba tarbiyya. Faɗin haka sai ya tuna mini da mahaifiyar al'imamu Malik, wanda tun yana saurayi yana yaro take shirya shi, sai ta ce tafi wajen Rabi'a, fata'allam min adabihi qabla ilmihi, ka je ka koyi ladubba da tarbiyya a wurin shi tukuna, ba karatu za koya ba, ka bari ka fara koyon tarbiyya da ladabi. Saboda haka wannan maganganu da Sarki Khalifa Sunusi yayi sun nabbahar da dukkan tawaga cewa lallai maganar shi haka ne, dan ya buga misali da wasu zaka iske kungiyansu ɗaya ma da malamansu, amma sai ga wani saurayi matashi daga cikin yan ƙungiya ya tashi yana ashariya munanan lafuzza ga babban shehin wannan ƙungiyar. Sai ce kaga wannan ai ba magana bambanci aqida ba ne, magana ce ta kawai shi yaron bai da tarbiyya. To daga nan muka fita shikenan, sai muka jira washe gari Talata. Talata kamar yadda aka yi Abuja, mun yi ziyara ranar Laraba, ranar Asabar, ran Lahadi muka yi ɗaya ɗaya. To haka shi ma a Kano da muka je Litinin mun yi ziyarori, Talata sai muka yi ɗaya ɗaya. Wacce ce ɗaya ɗaya? Babbar majalisar shura ta jihar Kano. Idan na ce ɗaya ɗaya, to zai iya cewa ita wannan majalisar shurar ita ta haifi Najeriya dukanta, kai har Nijar, har Kamar, har Chad, har Ghana. Domin duk inda ka ga wani malami a wannan yankunan yana magana, to insha Allahu in ka bi a hankali zaka ga sarƙashi ta haɗe da ɗaya daga cikin manyan gidajen nan na Kano. Ko a ɓarna ɓangare yake, ban ce duka ba, amma dai nisba kimiyya mai yawa. To a wannan zaure na majalisar shura mun samu Maulana Khalifa Sheikh Sani, Halifan Shehu Mai Hula radiyallahu anhu. Muna tare da Maulana Saidi Bashir, Khalifan Maulana Sheikh Tijani Uthman. Muna tare da Maulana Barista Sheikh Habibu dan Sheikh Muhammad dan Almajiri. Muna tare da Maulana Khalifa Bashir Sheikh Musa Kalla. Muna tare da dai a aya na 'ya'yan shekhannan Kano mafi yawa, da su Sheikh suka riji addu'a da Maulana Shehi Shehi kanan Khalifa Sheikh Sani, wato dan Shehu dan Maulana Shehu Mai Hula. Haka dai haka da gidan Shehu Atiku, halifan Shehu Atiku bai samu ya zo mazaunin so, amma dai yana so in ce mafi yawa ko halifofin sun zo ko kuma wakilansu. To da halifan Shehu Sani Kafanga shi ma ya zo shi, halifan Shehu Sani Kafanga radiyallahu anhu. Wato dai zan ce wannan duk wani gida da zaka ji to sun halarto. Aliyu a barista da kuma membobi na majalisar shura, sakataren su da PRO ɗinsu da duka waɗanda suke da wani office sun zo sun tarbe mu a office ɗinsu a nan masallacin Shehu Tijjani na Ƙofar Mata radiyallahu anhu. Sai dai barista Habib dan Almajiri shi ya gabatar. Aka gabatar da abin da ya taho da mu, jagora Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya yi magana. A hakika ɗaya daga cikin jagorori ya tashi ya faɗi abin da yake cewa na goyon bayan shi ne, amma yana da wani observation guda ɗaya da ya ji an ce haɗakan mu ta haɗo da wannan. In har ya inganta wannan haɗakar ta haɗo da haka, to shi a san babu shi. To an yi masa bayani, da ƙarshe ya fahimta. To da ƙarshe dai kulasar zance, mun ji daɗin ziyarar majalisar shura, domin muna tahowa ba a wuce 'yan mintoci ba sai ga report ɗinsu rasmiyan officially na cewa suna goyon bayan wannan tafiyar 100%. Kuma duka waɗannan 'ya'yan shekhanne khalifofinsu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ƙara musu aminci da yarda, suna wannan wurin.
So da haka waɗannan shine khulasar ziyarori da aka yi. Ranan Laraba sai aka ziyarci mai alhurma Sarkin Musulmi Alhaji Sa Abubakar, Alhaji Sa'ad Abubakar na uku a Abuja. Ni ban samu na je ba saboda muna da program na Maulidi a gida, amma na samu rahoton me ya faru. A amsar da mai alhurma Sarkin Musulmi ya yi ma wannan tafiyar ya ba duk waɗanda suka je mamaki. An tashi za a ɗan yi masa bayani, sai ce kar ku mun bayanin komai, duk abin da kuke yi akan idona. Ya ce ba inda kuka je ban sani ba. Ɗaya kenan. Ya ce ba wani wanda ya fito ya ce ba ku kyauta ba wanda ban ji me ya ce ba. Sai ce ina goyon bayan ku, sannan duk waɗanda kuke ganin suna cewa ba ku kyauta ba ku rabu da su, muna jin su muna ganin su, kuma insha Allahu ta magana su ba za ta nasara ba, muna tare da ku 100%. Kai ya ce daga yau in kuna nema na, kar ma ku fara tunanin ko ku je Sokoto wani abu, ce ku mun waya kawai, ni zan taso yanzu inda kuke. Sannan ya ce duk abin da ake buƙata, wannan abin haɗuwa ne da wasu manya, wannan abun magana ce, in ma magana kuke ta kuɗi duka mu mun ɗauka za mu yi. Ko da yake ya san cewa tafiyan ba ta kuɗi ba ce ba, duk wannan tafiya ya kamata in faɗa. Ya aka yi da kuɗin mota, ya aka yi da hotel, ya aka yi da abinci, mutum ɗaya ne ya ɗauki wannan tafiyar, shine jagora Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari da ajihun shi, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma yana yawan faɗa wannan matsalar inda dan maganan financial ne, daga miliyan 1, miliyan 5, miliyan 10 har 20, bakin gwargwadon abin da Allah ya hore masa, baya buƙatar sai ya roki kowa, shi dai muradin shi tafiyar ta nasara, Allah ya saka masa da alkhairi. To wannan shine khulasar ziyarori. Abinda nake so in ci talhisin shi da ƙarshe, duk wani yunkuri a Najeriya da ya samu goyon bayan waɗannan jagororin, ya kamata wanda ma bai goyi baya ba ya fara tunanin ɗayan biyu, ko dai ya zo ya yi joinin ko kuma ya ja bakin shi ya shiru. Dalili kuwa, idan kai ɗan uwana ne ɗan Tijjaniya, tafiyar da aka ce Khalifa Sani Shehu Mai Hula na cikinta, Khalifa Bashir Sheikh Tijjani Usman yana cikinta, a Shehi Shehi yana cikinta, a Khalifan Shehu Sani Kafanga yana cikinta, gidan Shehu Musa Kalla suna cikinta, gidan Shehu Ɗan Almajiri suna cikinta, duka dai waɗannan manyan, ko in ce maka a dunkule Kano tana ciki. Idan muka koma a Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini radiyallahu anhu yana cikinta da zamana mutlaka. Khalifa Baba Ali Sheikh Abdul Fatih radiyallahu anhu yana cikinta da goyon baya 100% da zamanan cewa ku je ala barkatillah. Sheikh Arabi Sheikh Abdul Fatih yana cikinta. A ɗariƙa kai wane ne da zaka ce zaka yaƙi wannan abin da waɗannan manyan suka sawa albarka? Aƙalla ya kamata ka fara bi a hankali, in akwai abin da baka gane ba ka nemi ka gane, amma dai ba za ka gane abin da waɗannan jagororin da na faɗa da riƙa ba su gane ba, kai ka fi su gane ba. Ya kamata ka gane wannan. Idan izala kake yi, tafiyar da ta samu goyon bayan Sheikh Abdullahi Balalau, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, ta samu goyon bayan Sheikh Abdul Wahabi Abdallah, ta samu goyon bayan Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi, to kai waya izala? Ta samu goyon bayan Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana goyon bayan tafiyar nan 100%, kuma yana da hula guda biyu. Jagora ne a izala ɓangaren Jos, kuma memba ne a Council of Ulama wadda a ƙarƙashin ta ake wannan tafiyar. Saboda haka Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun yana cikin tafiyar nan. In kana maganan Council of Ulama, in kana maganan izalan Jos, muna da wakilcin su. Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun hula biyu gare shi a tafiyar, duk inda kaga dama a je shi. Idan kana maganar manyan ƙasa da manyan arewa, tafiyar da ta samu goyon bayan mai alhurma Sarkin Musulmi, ta samu goyon bayan Khalifa Muhammadu Sanusi Sarkin Kano, to me kake nema? Saboda haka alhamdulillahi, wannan tafiyar tamu ta samu sa albarka daga jagorori na dukkan ɓangarori, ta samu goyon baya. Muna kuma godewa Allah akan wannan goyon baya da wannan tafiyar tamu ta samu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara tsare mana wannan tafiya, ya yi mana abin da ba za mu iya ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Alhamdulillahi, wannan bidiyo bushara ce ga dukkan musulmin da yake murna da la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama a matsayin kalmar da take faranta masa rai a yanwantukan musulunci. Abin da yasa na faɗi haka, tare da rarrabuwar mu duka da yadda muka bambanta a fahimta, yau duk wanda ya zo muka ji labari yana bautan gunki ko yana wata bauta a coci ko yana wani addini na Yahudu, ranar duk da muka ji ya zo an ba shi kalmar la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, duk za mu ji farin ciki cewa addinin mu ya samu karuwa, cewa mun samu dan uwa. Ko da daga baya kuma za mu dawo muna rigima da shi wace makaranta zai fada, amma dai bidayatan faɗin shi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama yake sanya mana farin ciki ga baki ɗaya. Ashe wannan ya nuna cewa la ilaha illallah duk inda aka je aka dawo nan ne dai mafara, kuma nan ne makarshe, wato makara, saboda kowannen mu kuma ita yake gayyata, yake fata kuma ta amsa gayyata shi ranar da zai mutu. Saboda haka wannan bishara ce ga dukkan musulmin da yake girmama la ilaha illallah, yake ganin la ilaha illallah ta isa ta zama mafara, ta isa ta zama makara, kuma ta isa ta zama tutar da za ta haɗa kowa da kowa da ya ambace ta mu ji shi a matsayin mu, a matsayin shi dan uwan mu. Abin da nake son zan yi magana a taƙaice shine magana akan tun da aka fara yunkuri na haɗin kan al'ummar musulmi, ina aka nufo, daga ina aka fito, ina ake yanzu, ina ake son zuwa. Wato ta inda aka fito shine mun kalli jagoranmu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya kalli rarrabuwar da ake yi har ta kai yau ɗan ɗariƙa yana ganin kamar wani abu ne daban, ba ko da karin yana ganin kamar wani abu ne daban da musulunci. Wato dai da za a ce ga al'ummar musulmi amatan, to yana jin yan uwantakar shi ta ɗariƙa ita ce yan uwantaka mafi girma fiye da a ce Islam, kamar yadda ɗan izala yake ganin haka, kamar yadda ɗan salafiya yake ganin haka, kamar yadda ɗan shi'a yake ganin haka. Ma'ana intima'in mu zuwa ga tawa'if ɗinmu har ya fiye mana kima da muhimmanci fiye da intima'in mu zuwa ga Islam. Wannan abun shine abinda jagoranmu yake kallon cewa ya kamata mu kalli al-Islam a matsayin babban madogara. Wato misalin yadda abun yake, mu ɗauka magidanci ne yake da mata daban-daban, matan nan kowace ta haifi 'ya'ya daban-daban. To dukkanmu idan mun dawo cikin gida za mu yi dangane zuwa ga iyayenmu mata, sai a ce ni ɗan wance ne, wancan ɗan wance ne. Amma in mun fita daga gida, in aka tambaya daga ina kuke, sai mu ce gidan wane, sai mu taɓa babanmu. Idan mun je makaranta, ya sunanka, zaka ce sunana wane wane, ba zaka ce sunana wane wance ba. Ma'ana zaka faɗi ubanka. To ubanmu gaba ɗaya shine musulunci. Ƙungiyoyinmu ko fahimtar mu uwayenmu ne mata, wanda sai mun shigo, sai mun yarda muna cikin gidan, sannan kowanne sai diba ɗakin babu shi shiga. Amma dai a asali gidanmu ɗaya. To wannan yan uwantakar da yan ubanci ya raba ita ce ake so a sake haɗawa. Kai ka ce a jagoran mu Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari ya iske mutane ɗiyan mutum ɗaya, amma baba ta raba su, suna faɗan yan ubanci. Abin da ake faɗa da Hausa kenan, suna faɗan yan ubanci. Sai yake ganin a'a, to aƙalla me zai hana ku zo ku haɗa kanku tun da ubanku ɗaya, ko da uwayenku sun bambanta. Wannan shine asali ina aka fito, ina ake yanzu. Ana marhala ta tabbatar da wannan kiran. Farko da aka fara, an yi ta samun kiraye-kiraye na rashin fahimta daga ɓangarori duka, amma sannu a hankali ana bayani, duk da waɗansu suna kausasawa ƙoƙarin bayani, waɗansu mu muna tausasawa ƙoƙarin bayani, amma dai wa in kanat ibaratu na shatta fa ma'ana ka wahidan, ko ibaratu na shatta wa ma'ana ka wahidun, wa kullun ila zakal jamali yushiru.
So da haka ko da wani ya tsaurara wajen bai da bayani, ko da wani ya sauƙaƙa, duka abin da muke buƙata shine wanda bai gane ba ya gane. Ya danganta da wani uslubi kai dan ka ganar da wanda bai gane din ba. To an yi ta kiraye kiraye, alhamdulillahi, da yawa daga cikin waɗanda ba su gane ba sun gane. Waɗanda kuma har yanzu suna kan rashin ganewa, mun kula cewa dalilan rashin ganewansu dalilai ne da yawa. Za mu yi bayani akai insha Allahu ta'ala, sai mu ga menene kuma hanyar da za a bi a warware.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa afdalus salati wa atammu taslimi ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin. Wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ اهضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi, ci gaba da bayanin yunkurinmu na tafiyar haɗin kan al'ummar musulmi ƙarƙashin jagorancin Maulana Professor Sheikh Ibrahim Ahmad Maqari, wanda kuma tafiya ce da ake yin ta a ƙarƙashin mizalla ta Council of Ulama, majalisar malamai ta ƙasa. Na yi bayani yadda ziyarorinmu na baya suke, amma na samu kiraye-kiraye, na kuma samu saƙonni cewa ina labarin a cikin waɗanda aka ziyarta ba a ji sunan maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu a cikin waɗanda aka ziyarta. Shin menene dalili? Sannan ba a ji sunan Khalifa a Sheikh Qaribullahi Sheikh Muhammadu Nasir Kabara, shi ma menene dalili? Wasu ma suna cewa ba su ji ɗariƙar Ƙadiriyya ma kwata-kwata a cikin tafiyan ba. To zan gaya muku na farko, a ziyarar Maulanmu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda aka sani, duk waɗanda aka ziyarta, kafin a ziyarce su an rubuta takardu, an aika musu, an nemi appointment ɗinsu a irin wannan date ɗin cewa muna da shiri za mu ziyarce ku a rana kaza, idan kuna daidai da rashin uzurin da za ku iya tarban mu. So da haka duk jagorori ga baki ɗaya an rubuta irin wannan takardu an aika musu. Waɗanda suke da uzuri sun yi bayanin uzuri. Duk wanda kaga mun ziyarta, to an aika masa takarda cewa ranar kaza ga watan kaza za mu zo muku ziyara. Sai suka ce to mun shirya amsar ku a irin wannan rana, to sai mu je. Abin da ya faru da gidan Maulana Musha Taro Sun Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ni ne handilin magana da Maulana Khadimul Faida. Abin da ya tabbatar min cewa ranar Asabar ɗin da muka yi wannan ziyarori, ranar akwai maulidin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu da ake a Damaturu. Da haka ba za a samu Maulana Khadimul Faida, dan shi muka so mu ziyarta niyabatan an Sheikh Tahir radiyallahu ta'ala anhu. Gaskiya shi muka so mu ziyarta, mun so a ce mun haɗu da shi Khadimul Faida ne madadin Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi. Kamar yadda aka sani yanzu Khadimul Faida shi ke masala dukkan ayyukan Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, saboda yanayin date ɗin da muka fitar ya yi daidai da maulidin Shehu Tijani radiyallahu ta'ala anhu da za a Damaturu. Kaga automatic daman magana haɗuwa da Khadimul Faida ba zai yi ba irin wannan ranar. Muka nemi cewa sai ne magana da shi cewa to idan an tashi daga, idan mun bar Abuja ranar Asabar ko Lahadi, za mu je Kaduna, daga nan za mu wuce Kano. Litinin da Talata duk muna Kano. Babu tabbacin cewa in sun tashi daga Damaturu za su zo Kano, saboda yanzu bai san yadda tsarin yake ba, sai dai lokaci zai ba da. Ko mun gani daga Kano din, daga Damaturu Maiduguri suka nufa, daga Maiduguri suka nufo Abuja ina zato. To wannan ya sanya ranar Laraba da aka je ziyarar Sultan, an samu Maulana Khadimul Faida tare da baki da ya gayyato na Kamar da na faɗa, an ji ziyarar Sultan ba da ni ba saboda ina gida muna gabatar da maulidi. Aka ce min ai an ga Maulana Khadimul Faida a Abuja, da haka a nemi magana. Na ce masa akarin kula mutanen mu sun ce mun haɗu, sun haɗu da ku a gidan Sultan a nan Abuja. Kenan an shigo Abuja, ni ban ma san an shigo Abuja din ba. So da haka muna neman appointment ɗinku da Allah ya sanya gobe ana gari, tun da duka jama'an da aka tattaro na kowane ɓangare muna tare da su. Sai cewa yayi wallahi kaga
Ai shi ne na zuwa uban sauƙi ɗakin 500.
Ba radiyallahu ta'ala anhu, ko kuma ba ga mu tare da Khadimul Faida ba saboda uzurorin da yake ciki ne bai yi daidai da ranan da muka ayyana ziyarorin nan ba. Abin da ya shafi irin disam irin wannan uzuri shine abin da
Wallahi an samu sauƙi.
Sheikh Qaribullahi through shi aka nemi appointment ɗin zama da Maulana Khalifa Qaribullah. To amma sai ya tabbatar mana cewa kafin wannan ranar da za mu shigo Kano da kwana ɗaya ko biyu, Khalifa zai yi tafiya, zai bar ƙasa. Ba na zato har yanzu da nake maganan cewa Khalifa ya dawo, ban sani ba ya dawo ko bai dawo ba, amma dai na san lallai a daidai lokacin da muka shiga Kano Khalifa baya Kano. Wannan
Yanzu wallahi yanzu ne fa ake kakan masara. Da fa da ƙarshe ce duk inda kika zagaya shi ne. Wallahi.
Tare da Sheikh Jamilu Al-Qadiri, kuma yana masala ɗariƙan Ƙadiriya. Sannan kuma ɗayan ɓangaren nan na Ƙadiriya ƙarƙashin Sheikh Isa Makwarari, ko da yake gaskiya ne cikin waɗanda aka rubuta wa takardar appointment na neman
Suna magana a ƙauye ina ne 15,000. Eh. Sauran yawa ma ƙasar ƙila ya koma 10.
Taho da tawagan shi, ya sami Maulana Prof tare da mu a masauki, ya kuma ba da goyon bayan shi da shawarwarin shi. Saboda haka ɗariƙan Ƙadiriya da dukkan ɓangarorinta suna cikin wannan tafiya ɗin. Sannan har ma da ɗariƙan Shaziliya, tunda aka fara wannan effort ɗin tare da muƙaddamin ɗariƙar Shaziliya ake yi, a Sheikh Dr. Abdul Aziz Tal'udi Haidara. Saboda haka wannan tafiya, yan uwa, duk wanda kuka ga ba ku ga fuskan su ba, duk mai la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ƙofar mu ni ya fitar da kowa, tunda da aka ce haɗin kai ɗin nan fa haɗin kai ake nufi da gaske, ba wani ake so a shigar ba ko a fitar da wani. Har yanzu na sani akwai ɓangaren da mun aika musu wasiƙa muna neman appointment zama da su ko a kai musu ziyara, amma har yanzu ba su ba da ansa ba, ba su ma bayar da ansan cewa za su yarda ko ba za su yarda ba. So kaga irin waɗannan ba yadda za mu yi, a kila suna tattaunawa sai sun kai zuwa ga wata marhala sannan su iya ce har yanzu mun aika masa appointment bai yi mana magana ba. Kaga ba yadda kuma za ka je ka ziyarci mutum ba tare da ya baka daman cewa ka zo bayan ka nemi izini, ko kuma a'a ya yarda amma dai yana da uzuri, ya yarda a ziyarce shi amma yana da uzuri da ya hana a daidai lokacin da muka yi waɗannan ziyarorin ba a gan mu tare da shi ba. Kamar Maulana Khadimul Faida, uzuri ya bayar na cewa dan bai ce mana yana tare da tafiya ko baya tare da tafiya ba, amma ya amsa a ziyarce shi, sai dai date ɗin da aka bayar yana da uzuri kamar da ne bayani, kuma kowa ya san wannan uzurin. Sannan shi ma Khalifa Qaribullahi ba a ji maganar shi yana tare ko baya tare ba. Mana kyautata zaton duk za su zama idan an zauna da su za a fahimci cewa ko za su ba da goyon baya tare da shawarwari su, amma time din da date din da aka bayar ya ci karo da uzurinsu. Don haka dole yanzu haka muna da shirin tafiya sakan bashi na wannan ziyarorin, waɗanda za mu jira lokutan da su Khadimul Faida da Khalifa Qaribullahi da sauran waɗanda za mu ziyarta da sauran wanda mun aika takardunmu ma hannunsu har yanzu ba su ba mu reply ba. Muna so mu tattara mu samu lokutan su, sannan kuma sai mu sake sanya lokaci na biyu da za mu fita a je a ga mu tare da waɗannan. Amma yana so in shaida wa dukkan al'ummar musulmi tun Gidan Maulana Shehu Dahiru Usman Bauchi radiyallahu ta'ala anhu, ai ba yadda za a yi abadan. Allah ya riga ya magana da harshen ɗariƙar Tijjaniya an fidda gidan Maulana Shehu Dahiru Bauchi. Wannan ai mustahil. Wannan ban ma yi zaton zai zo a cikin kwakwalwar wasu ba, amma abin da ya sa ma har na yi mamaki, wasu ma suna ganin cewa wai kamar ta'ammudin cire gidan Maulana Shehu Dahiru Bauchi aka yi a wannan tafiyar. Ta ina wace tafiya ce za ta yi nasara a musulunci a Najeriya ba da Bauchi? Kai, ina so in gaya ma, tafiya a gidan a ce za a cire gidan Shehu Dahiru Bauchi, ba wai a musulunci ko a Tijjaniya ko a Faira ba, hatta a Najeriyance, a zaman ƙasa, ba wanda ya isa ce ana so a gina wani abu na Najeriya. A aji magana addini, Najeriya in general, a ce babu gudunmuwan gidan Shehu Dahiru Bauchi, ba a buƙatar su, wallahi tafiyar sai ta yi gugu.